Alhamdulillahi, waɗansu azkar ne waɗanda za ka riƙe su su maye maka gurbin ka tsaya ma ka ce Allah yi min kaza, yi min kaza, yi min kaza. Domin ya daga cikin hadisul qudsi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangiji subhanahu wataala yana cewa man shagalatu zikri an mas'alati a daitu abdulu ma wadiyas sa'ilin. Duk wanda zikiri na, ambato na ya shagaltar da shi daga roƙona, zan bashi fiye da abin da wanda ya roƙe ni zan bashi. Daga cikin wannan askar da zaka riƙe wanda za su mai maka gurbin ko da baka ɗaga hannunka sama kace Allah ba ni kaza ba, Allah ya yi maka fiye da haka, akwai albaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Shine subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula lana wala quwwata illa billah. Wannan suna daga cikin askar waɗanda za ka riƙe su su mai maka gurbin ka ce Allah bani, Allah bani. Idan ka riƙe wannan kalar zance su, wallahi Allah zai baka fiye da abin da ka roƙa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa wani hadisi yana cewa mafi soyuwar kalmomi a wurin Allah su ne waɗannan, kuma babu wanda zai fi ka samun lada a wurin Allah sai wanda ya faɗi fiye da abin da ka faɗa. Da maybe ka yi so 100, wani ya yi fiye da 100. Uzkurullah zikran kathira, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Wani yayi da yawa, ka tsaya 100, wanda ya da yawa ya fi ka lada mana. Misali na biyu, kamar misali la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi ya ce afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd huwa ala kulli shay'in qadir. Fiyayyen abin da na faɗa da annabawan da suka gabace ni, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine wannan. Yana daga cikin wannan zikiri, shine wannan zikiri. To riƙe wannan zikiri zai maye maka gurbin kamar ka ce Allah tsare ni, Allah bani, domin wannan zikiri addu'a ce, wannan zikiri zikiri ne, wannan zikiri kariya ne. Har daga cikin wasu magabata suna cewa duk wanda ya lazamci wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir bayan asuba ko bayan kayi magariba ka haka, ka samu kariya, kariya wanda yake irin ta gagara, ta gagara. Mu duba Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, ai ya shiga wani irin yanayi, wani hali, mawadaci da kyakkyawa ga halitta, mawadaci kyakkyawa ga halitta, magidanci mai iyali, amma sai da ya rasa komai da komai nasa. Ai bai ce Allah ba ni iyali na ba, bai ce Allah daman da dukiyata ba, bai ce Allah daman da lafiyata ba. Yana kwancen nan ciwo, ruwan ciwo na zuba a jikin shi, sai ke cewa rabbi anni massani ad-durru wa anta arhamur rahim. Abin da ya ce kenan, ya Allah ni cuta ta shafe na shiga wani yanayi, wa anta arhamur rahimin. Bai tsaya lissafo yanayin ba, da wannan arhamur rahimin sai Allah ya fitar da shi. Haka nan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya tsinci kansa a cikin rijiya bayan duk tanadin da aka tanada masa daga cikin ƴan uwansa da halin da ya tsinci kansa, ya ce fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Bai ce Allah fitar da ni ba, sai ya ce kawai Allah kai ne mafi alherin mai ba da kariya, wa huwa arhamur rahim. Kuma sai Allah ya tsiratar da shi, sai Allah ya kare shi, sai da Allah ya mai da shi manzo. Wani suna daga cikin askar da yawa, suna nan misalai da yawa waɗanda za ka riƙe su ko da baka ce Allah yi min ba, kuma Allah ya yi maka. Akwai na ƙarshe, shi da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi Ubay ibn Ka'ab, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani sahabi yake tambayar sa, ya ce ya Rasulullah, idan zan yi addu'a adadi nawa ya kamata in sanya maka na salati zuwa gare ka? Annabi ya ce ma shi ta abin da ka ga dama. Sai ya ce to ya Rasulullah, idan zan yi addu'a zan iya raba addu'a ta gida huɗu, in roki Allah kashi uku, yi maka salati kashi ɗaya. Annabi ya ce idan kai haka ka yawaita, amma da ka ƙara da yafi. Sai ce to ya Rasulullah, idan na mayar da addu'a ta kashi biyu, in yi maka salati kashi biyu, yaya ya Rasulullah? Annabi ya ce idan kai haka ka yawaita ƙwarai, amma da ka ƙara da yafi. Ya ce to ya Rasulullah, idan na maida addu'a ta kashi ɗaya, kashi uku duka zai taimaka salati ne a cikin addu'a ta. Annabi ya ce idan kai haka ka yawaita ƙwarai da gaske, amma da ka ƙara da yafi. Sai ce to ya Rasulullah, idan na mayar da addu'a ta ta koma salati zuwa gare ka fa zalla ga baki ɗaya fa? Annabi ya ce da ya isa maka ga duk abin da yake damunka, ya zama dalilin samun biyan bukatunka, da ya zama dalilin samun gafarar zunubanka. Salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ya Rasulallah.